Da haka gaskiya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ban yadda ba da dukkan wani wanda zai ji wani ya zarge ni ko ya zage ni ko ya min raddi, ya ce zai shagala da shi ko sai faɗa da shi ko sai rigima da shi. Dukkan wanda ya yi raddi, ɗaya daga cikin biyu ne: ko ya kasance ya faɗi gaskiya cikin raddinsa, sai mu karɓe ta wannan gaskiyar da ya faɗa, ko ya kasance ƙarya ya faɗa cikin raddinsa, to kuma wannan dan me zaka shagala da shi? Kuma dukkan mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne: ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi, yanzu zagin da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskurenka, ko ya zanto baka cancanci zagi ba ya zage ka, to a sa'ilin nan ya rage maka wani ɓangare na zunubinka kenan. Da haka dan me zaka damu? Kuma kar ka taɓa ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalakarsa, dan fasaharsa, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayansa. Ba a taɓa yi ba a da a tarihi, ko ba za a taɓa yi ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi a Makka. Yan garin su da suke kiransu da suna Al-Amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da ya je wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa: "Ya laitani fiha jaza'a, laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka." Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samartakata da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Manzon Allah sai ke mamaki: awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata bin Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowane annabi an sa masa dan adawa. Sai kai dan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a sa maka dan adawa ba? Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai.